Buɗin shine kowa ya san halin da ake cikin su arewa. Firgici, fargaba, tsoro, tashin hankali, yunwa, fatara, jahilci, rashin kwanciyar hankali, rashin tabbas, duk akwai su a arewa. Amma shekaru 50 da suka wuce ba su da suka wuce. Mu mun ga wannan shekarun. Wa'annan abubuwan babu su. In ma akwai su, ba su kai tsananin yanzu ba. Kana ma iya cewa babu su. Me yasa? Saboda tunanin shugabannin da, shugabannin arewa da tunanin shugabannin arewa na yanzu hannun riga, sun sha bamban.
Da tunaninsu a daidai yake kenan.
Daidai yake. Me ya daidai? Sun san cin amana, suna gudun cin amana. Sun san zalunci, suna gudun zalunci. Yau misali in tambaye ka, banda gidan Sardauna da aka mai da Arewa House, a gaya min gidan Sardauna ɗaya ko a London ko a America ko a Dubai ko a Abuja ko a Lagos.
An ce a labari ma kamar an ce ko na Sokoto na gado ne.
To, na gado ne. To ga irin wannan kuma ya riƙa matsayin da komai yake so lokacin zai yi, saboda mutane suna cikin duhu ma, duk abin da ya ga dama zai mallaka.
Da gaske ne ya mutu ya bar duniya da ko naira fan nawa ne aka ce?
Eh, ni ma an ce fan uku ne ko shida.
uku ko shida Eh.
To kaga irin suna tunanin cewa na ɗaya dai sun san akwai sakamako. Ko ba daɗe ko jima za a mutu, za a yi sakamako. Kuma shi shugaba ma za a mai samu za
To ana yanzu ma suna ta sallah sun ce akwai.
Za a mai bincike na musamman saboda shugabanci abu ne mai nauyi. In kai wasa sai dabba ta kawo ƙaraka gaban Allah. In kai wasa sai tsuntsu ya kawo ƙaraka gaban Allah. Sannan maganar mutane ma gaba ɗaya sai sun zo gaban Allah da kai suna neman haƙƙinsu. Shugabannin mu da sun san akwai wannan ran sakamako.
To a yanzu ma za ka ga musulmai ne da kiristoci kuma sun yarda da wannan.
Ai ba sallah ai ba sallah bace ba.
Me ya bambanta? Me ya bambanta?
Ba sallah bace ba, kuma ba kiristanci ba ne ko addini, a'a. Fahimtar addini ke sa ma kana'a.
Ba yin ba zama a cikin addinin ba tukun.
A'a, ba yin addini ba. Fahimtar addini ke sa ka gane haɗarin cuta da ƙarya da sama da faɗi da cin amana. Sanin addini ne, ba yin sa ba ne ba.
Haka.
Da yawa ake ce ma masallata wailul lil musallin.
Azaba ta tabbata ga
Azaba to masalli a ce amma kuma mai sallah ne aka ce maka.
Amma za a ce sai dai.
Sai dai wanda ya kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza. A addinin Kiristaniti ma sanin shi ne ke sa Kirista ya kama kansa, bai cutar da kowa, bai bari kuma a cutar da kowa, bai haɗa baki a cuci kowa.
Dan ya tafi da bisa tsarin addininsa.
Sana saboda addininsa ya koya masa haka.
fahimce shi.
To shugabanninmu na da a nan arewa, addini ya musu jagoranci.
Da fahimta.
Na yanzu kuma suke ma addini jagoranci. Bambanci shine ga abin da addini ya ce, sai ka samu shugaba a arewa ya karkata akalar masu addini, malaman addini, ya sa su hanya ta cuta, ta ƙarya, ta yaudara, saboda me? Ya fahimci suna son abin duniya. Na biyu, bambancin shugabannin da da na yanzu, kaɗan na isassu. Sai ka samu gidan permanent secretary ko gidan local government chairman, in ka ji ana miya mai zaƙi, ƙarshen wata ne an biya albashi wallahi.
Irin sannan a ci da biki.
Sannan a ci da daɗi. Bayan wannan sati ɗaya biyu an shiga cikin wani Babu kuɗi.
Ba kuɗi. Yana jiran wani albashi.
Bambancin shugabannin da da na yanzu shine shugabannin da kowa nasu ne, makwabci nasu ne, ɗan uwa nasu ne, aboki nasu ne, wanda ma ba sani ba nasu ne. Inda kake gane bambancin, za ka ga shugabannin da ba su ɗauka 'ya'yansu su kai makarantu na musamman a lokacin da 'ya'yan talakawa makarantun banza.
lokacin. Makarantun banza.
Wallahi mun da 'ya'yan manyan mutane muka karatu. Ni ɗan talaka ne, amma 'ya'yan su Kasa Kashim Ibrahim, 'ya'yan manyan-manyan ma'aikatan gwamnati da su muka yi makaranta. Ga 'ya'yan talakawa, ga 'ya'yan masu mulki, ga 'ya'yan masu dukiya, haka muke sarƙe.
Hannu da shuniya.
Su ne shugabannin mu na da. Amma na yanzu sai ka ga mutum ya ɗauki ma'aikacin gwamnati ne, ya ɗauki 'ya'yan shi huɗu biyar ya kai London, wasu ya kai Dubai, wasu ya kai America. Banda wannan aikin na gwamnati bai aikin fari, bai aikin baki. Kai ka san ina ake samun kuɗin da ake bin wa'annan kuɗaɗen makaranta.
Wani lokaci sukan ɗan yi barazanan cewa sukan ɗan yi ƙananan business.
A gaya mana business ɗin, sannan in kuma suna business ɗin su kawo mana takardar haraji suka biya, saboda kowane business Eh, shi ne shaida.
Saboda ya zama shaida kenan.
Ina business amma banda aikin gwamnati Ga haraji, duk ƙarya suke yi.
Ga haraji.
Wallahi.